To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shiri mai farin jini, shirin kuma da yake ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Wannan rana za mu tattauna da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba a koda wani lokaci, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma a wannan rana ma da ni za ku kasance. To wannan rana za mu tattauna da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Kuma za mu ji abin da yake tafi da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa a wannan zaure idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri har ƙarshe. Kafin mu shiga wannan shiri ka'in da na'in, za ku yi subscribing tashar mu mai suna Matatar Gaskiya da Damben Mazaje a YouTube, sannan ku shiga TikTok ku yi searching Matatar Gaskiya ku yi following, sannan ku shiga Facebook ku yi searching Matatar Gaskiya ku yi following, haka Instagram ma ku yi searching Matatar Gaskiya, haka X wato Twitter ku yi searching Matatar Gaskiya ku yi following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. To za mu nemi Alhaji Babangida Katikan Mabalwa a cikin wannan shiri namu domin mu ji da mai Alhaji Babangida Katikan Mabalwa yake tafe a wannan shiri namu. Yanzu gashi nan kai tsaye muna neman Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ta wayar tarho domin mu ji me yake tafe da Alhaji Babangida a wannan tattauna a wannan zaure namu. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da kuma TikTok. Masu kallo, na san kuna jin daɗin irin wannan shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna kan neman Alhaji Babangida Katikan Mabalwa kenan a cikin wannan shiri namu. Za mu ji da mai Alhaji Babangida Katikan Mabalwa yake tafe a wannan zaure namu, sannan me zai faɗa. Na san dai Alhaji Babangida Katikan Mabalwa mun sha tattaunawa da shi a wannan zaure namu, amma yau shiri ne na gaggawa. Za mu ji me ke tafe da Alhaji Babangida, domin na san mutane masu bibiyar mu sun san waye Alhaji Babangida Katikan Mabalwa a harkar nan, sannan sun san shi a harka ma ko da ba harkar wasan dambe ba, sun san waye Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. To muna ci gaba da neman Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ta wayar tangarahu domin mu ji ina aka kwana, ina aka tashi. To muna ci gaba da neman Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, kuma na san za ku ji daɗin wannan shiri namu har ƙarshe. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba a kowane lokaci, wannan shiri yakan ba da dama ga kowaye na ya shigo wannan zaure ya faɗi albarkacin bakinsa, amma babu zagi, babu cin mutuncin wani. Wannan shiri ne wanda yake karɓo wa mai ‘yanci ‘yancinsa, ya kuma tona asirin mara gaskiya a wannan zaure namu. To muna dakon Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, kuma a yanzu haka mun samu Alhaji Babangida Katikan Mabalwa a wayar tarho domin za mu ɗora daga inda muka tsaya mu ji me ke tafi da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Alhaji Babangida, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, Alhaji Aliyu, ya gajiya, ya aiki a gida?
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya Allah, da fatan mun fara Ramadan lafiya, Allah nuna mana ƙarshen sa lafiya, Allah karɓi ibadunmu.
To amin amin. To na san a lokaci bayan lokaci mun sha tattaunawa da kai musamman akan shine tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, Alƙali Usman ko?
Eh, Alƙali Baba Usman.
Alƙali Baba Usman. Mun sha tattaunawa da kai lokaci bayan lokaci, kuma musamman irin abin alkhairi da yake yi wa al'umma. Mun sha tattauna da kai da kuma irin ayyukan da yake yi musamman a Najeriya da kuma jiharsa gaba ɗaya. Alhaji Babangida, sai ga wani mutum katsam ya fito yana ɓatanci ko mu ce yana suka ga Alhaji Alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato IG kenan. Ko ka saurari wannan bidiyo?
Na kalle shi, na ji abun da ya faɗa gaba ɗaya.
Na'am. To akan abin da ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya ko kuma akwai ƙarin bayani daga kai, wanda kai na san kai ka san Alhaji Alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sanda, na san kafi wanda yake magana kansa saninsa.
A wannan na san alkali farin sani. Alhaji Aliyu, mutum baraka ana shi faɗan abun da yake ya ga dama ba.
Haka ne.
Dama duniyan nan wani ta nan yake cin abinci. Sai ya zagi wani ya samu abinci.
Haka ne.
Amma in za mu koma a faɗi gaskiya, ba son rai, ba hasada, Ba kyashi, ba kushe, ba kiyayya. Kowa ya san abin da alkali ya yi. Yana shugaban 'yan sanda, ya dawo da martaban 'yan sanda a Najeriya. Kuma ina challenging duk mutumin da zai fito ya ce maka wai alkali bai aiki ba. Wannan mutumin hasada ce. Watakila yana da case a wani wuri wanda alkali ya ce a yi justice kuma bai da gaskiya. To don haka zai faɗi duk abin da ya ga dama. Allah ke bada mulki, ba ɗan adam ba.
Haka.
Shi da yake cewa wai ya ji alkali zai zama gwamnan Yobe, ba za a ba shi ba. Allah yana shawara da mutum zai ɗaukaka ka?
Haka.
Baya shawara da mutum. Kuma da turan da Allah halitta alkali ya zana abin da zai zama da abin da zai samu da kuma abin da ba zai samu ba, wannan a rubuce ke. To shi jahili ne, mu ba jahilai ba. Ka duba don abin da alkali ya yi a ɗan 36 states na Najeriya, ba inda bai gina bariki ba, ba inda bai gina musu command ɗinsu ba. Ka fahimce ni da kyau.
Haka.
In Najeriya ba inda alkali bai aiki ba kuma da martabar ɗan sanda na ɗaya. Na biyu, Yobin da yake magana, na rantse maka da Allah, command Yobe is the best command a Najeriya. Kuma ya yi daidai, kowa inda ya fito zai gyara. Ya gyara sauran yayi nasu. Sai ya yi asibitin da yanzu duk Najeriya, billahi lazi la ilaha illa huwa, a Yobe, in Najeriya na mata mahaukaci, ba asibiti mai equipment din asibitin da alkali ya yi. Ya musu hanyoyi, gwamna ne shi, ya musu boreholes, ya rusa gidan nan ya gyara nawa ne, ya gina masallacin da wanda yake babu kamar shi arewacin Najeriya. To duk wannan ba alheri ba wai yana son gwamna. Alheri bai yana son gwamna ba, amma Allah ya bashi karba zai. Allah nake ba wanda yake son mulki, ya hana wanda yake so. Shi ya fito wata kila sai ya yi zagi zai samu abun da zai ci. Kaska zai mutu da haushin ciki. Alkali ya fi karfinsa, ya fi karfinsa. Na ƙara nana ta a yau, alkali ya fi karfinsa, gobe na Allah ne. An zuba shi je ya zagi alkali based on selfish interest na ɓata mutum. To Allah ne ɗauka alkali, shi ne bai sai ɓata alkali ba a kowane hanya, wallahi bai isa ba.
Alhaji Babangida, wannan mutum ya zargi Alhaji Alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, da cewa ya kulle wani mutum tsawon mulkinsa. Ka ji wannan batu? Sannan me gaske wannan batu?
To san ne ya raba da maganan arewa ko?
Eh.
To ko raƙumi ne, raƙumi bai fi alƙali son arewa ba. Raƙumi da ka sani shine ba taɓa kai shi kudu ba. Case ɗin Abba Kyari, it has nothing to do with alƙali. It has nothing to do with alƙali. Na gaya maka ai, ko kuwa dai uba kuke da alƙali, in gaskiya ta zo zai yi ta. Bai da baya, bai da goyon bayan karya, ko yaya kake. Wala Allah kai Christian, wala Allah kai Muslim, alƙali duk ya ɗauki ɗan adam ɗaya ne, bari yadda ci zarafin ɗan adam da gaskiyar shi ba.
Haka ne.
To don ya fito ai magana yake bai son arewa, sai zamana bai son arewa. Ai kowa ya ga abin da yawa arewa, shi ne yawa arewa, in ban da hasada da zagin shugabanni. Zagin shugabanni yake.
Haka ne.
Don ya zagi alkali sai wallahi bai ban mamaki ba, yana neman abinci ne, ta nan zai ci abinci. Ko bai maka wata magana, alkali yana Yola, yana CID. Zamanin Buni an nemi a yi wani magudi da alkali a siyasa, yake wallahi tallahi bare ba. Kawai aka kira alkali, aka turo shi NIS a Jos, ya bar wurin. Ya dawo NIS a Jos ya zauna, aka turo shi wai Kos. Suka yi abin da suka ga dama. Kaga dai Allah bai tambayar sa abin da bai sani ba. To irin wannan abubuwan da alkali bila adadi ta fito hazan na tana zagin alkali wai ya to menene Abba Kyari kam gari ka sa gida ɗaya ma suka fito. Me ya halakan alkali da yake wai alkali ya bashi kwairi? Idan bai san abu ba zai je tambaya. Wannan abun da fara gamman yake ba da alkali yake ba.
Haka ne.
Ba da alkali yake yi ba.
Kenan Alhaji Babangida, idan na fahimce ka, wannan bawan Allah da ya fito yana wannan batu, ma'ana kana zargin turo shi aka kenan domin ya ɓata sunan alkali, ko kuma dai ra'ayin kansa ne?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wayanda ba su da gaskiya su suka zuga shi ya fita ya wannan banbarma. Bai san kasan nan ta gane shi ba ko ina ne. In yayi magana wallahi wani ba shi rama wanda ke ba zai shi me yake faɗa. Ba za ka samu mutum da bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, bai damu da harkar ka ba, yana abin da ke gaban shi, kace kana zage shi.
Akan me? Lokacin da ƙasar nan take fama da insecurity ya karɓi ƙasar nan, ya karɓi ƙasar nan. Wallahi ba wanda ga hanyar Kaduna yi. Tun da ya jajirce ya tsaya da roƙon Allah da jami'an tsaro, ko kaza ba sake tarewa hanyar nan ba har zuwa yanzu da tokan shi. Na yi challenge duk wani idan akwai aikin da aikin da alƙali ya tun 1950 zuwa yanzu, wallahi na challenge na shi zuwa national television a channel ko shi wannan gororai ko gololo ake faɗa ne, mu haɗu da shi a national a channel na shimfiɗa abin da alƙali sai shimfiɗa abin da shi yawa arewa da yawa arewa. Zagin manya shine arewa. Mu riƙa zama muna tunani kafin mu yi magana, ba da amfani.
To irin waɗannan
Ya jajirce wajen security.
Alhaji Babangida, irin waɗannan mutane
aikin ɗan sanda ya dawo da martaban 'yan sanda a Najeriya. Wallahi shi dawo da martaban 'yan sanda a Najeriya, ko kaki za ka faɗi wannan.
Ana ganin wannan mutum bai tashi fitowa yayi wannan irin waɗannan maganganu ba sai bayan shi alƙali Usman, tsohon shugaban 'yan sanda, ya bar wato ya bar karagar mulki ta shugabantar 'yan sanda. Kana ganin ba za a iya cewa batunsa akwai wani alama na ko ƙanshin gaskiya ko abin da ya kama da haka ba?
To Tinubu ya sauka ne? Ina son tambayar ka, Tinubu ya sauka mulki ne?
A'a.
To ya zagi Tinubu ma. Ka bibi abin da yake faɗa, ya zagi Tinubu ba. Balle alƙali, wai alƙali bai son arewa. Na ce maka wallahi ko ragumi bare kai alƙali son arewa ba. Shi ne bai taɓa zuwa kudu ba.
Haka ne.
Duk abubuwan da alƙali ya shimfiɗa har gobe da su ake amfani. Ka to bari ga ma Aliyu. Ba aikin da ya tafi hand over Hilux masu yawa, ban ina da adadin, ban iya gaya maka yake. APC da handing over, ba aikin da ya irin wannan handing over APC. Wata Kano ba aikin da ya wannan, kuma bai samu ko ba account din police ba. Nawa ya bari account police ya ritaya? Me yasa ba su faɗin wannan? Nawa ya bari a ƙasa ya ritaya? Aiki nawa aka yi a Najeriya?
Haka ne.
Ga abun da ya bari a yi, ya bar kuɗi, motocin da ya samu ba aikin da ya sayi irin su.
Haka.
Karin bayan in za a tambayi Buhari wayan alkali, wallahi Buhari zai faɗa. Ran zai commissioning command da asibitin da ya yi a Yobe, da ya riƙe hannu sai yana cewa aiki sai akwai kuɗi a Najeriya da za a yi wannan aiki, yana dariya. Ko alkali yana kan karagan mulki bari shawarari wannan mutum ba, don shi mutum ne wanda ba ya shauraron shirme, don shirme ne da haihuwar kare da farin ciki da duk ne, don shi ba shauraron irin waɗannan zai ba, bai da lokacin su. Shi ne ke ta haushi don ya samu abin da zai ci. Ya yi amfani da sunan alkali ya samu abinci, ya karkace na karkadada. Ya yi amfani da sunan alkali don ya samu abinci ci. Shi kenan, karkadada karka kara.
A cikin minti ɗaya.
Ba wai a ce wai alkali ya bani wani abu. Da rufin asiri na, ko lokacin da na san alkali sama da shekara 28, wallahi da rufin asiri na sani. Kuma ba gaskiya ba, ba abin da zan faɗa kan bawan Allah nan, don ya riƙe gaskiya, ya saki gaskiya, baya shayin kowa wallahi akan gaskiya. In gaskiya ta zo zai faɗi ta ko ta wace ta wallahi.
Haka ne. A cikin minti ɗaya, wani kira za ka yi ga irin waɗannan mutane da suke fitowa social media su zagi wanda suke so, su ɓata wanda suke, su zagi wanda suka ga dama, su ɓata wanda suka ga dama? Wani irin kira za ka yi ga irin waɗannan mutane?
To kiran da zan masa shine don Allah don Annabi ya kai zuciya nesa, ba ga ya kai zuciya nesa ba ma. Masu bashin ya zaga su ma gobe sun samu mukami za a zage su, zai zage su. Don ta nan yake cin abinci, ta nan yake cin abinci, shi sa. Kuma shi bai isa na alkali zama aiki ba. In Allah ya ce mai abun, sorry, gabna, idan Allah ya ce alkali gabna ne, no Jupiter on the earth da zai stopping alkali zama gwamna. In Allah ya ce yau ya rubuta alkali zai shugaban kasa, no Jupiter on the earth da zai zo ya hana alkali shugaban kasa. Wannan shirme yake yi. Ya je nemi wanda yake masu bashi taro sisin su sake zuga shi je ta zagi. Amma ni na imani har ga Allah, in ka kasa su shi da alkali, in ka kasa ka aje kaman sama ne da kasa, da rata.
Haka.
Da rata fiye da tunaninka. Kamar ka ce annabi ne da kafuri.
Haka.
Shi ne kawai. Ya ƙi shi, ba yadda iya da shi, haka zai gan shi, haka zai bar shi. Duk abun da Allah ya zana masa a rayuwa wallahi sai ya samu. Shi wannan gololo kowaye wallahi bai sai dakatar da hukuncin Allah ba. Hukuncin Allah ne fa alkali. Alkali baiwa ne daga Allah fa. Kuma duk 'yan sandan Najeriya kaka duk cikin 36 state, wallahi azimu, wallahi azimu, ba wanda ya aiki da alkali dabaran zakuma ne a gida.
Haka ne.
To yanzu an baka misali, alkali kulliyomin yana post mutum Based on merit da ƙoƙarin shi. Akwai wanda ake kira DC Nuruddin Sabo, DC operation na Abuja. Wallahi yana Abuja, mutumin nan da katifa a motarsa, ofis yake kwanciya, minti 30 ya yi bacci, yana yawo. DC ko deputy commissioner aka cire shi for selfish interest, aka kawo wani. Wallahi da bacci ido ɗaya a rufe ɗaya a buɗe muke yi. Don wannan mutum ya jajirce a zamaninsa. Yaushe rabuwanka da kaji an yi wani kidnapping a ta area Abuja yana ci. Kullum wayan shi a kulle, ko mahaukaci ne ya kira Nuru Fesa, wallahi zai ɗauka. Posting irin su alƙalin kenan, wayanda suka cancanta a posting nasu. To yanzu ka duba, an samu wani mai gaskiya irin shi wanda ke kwatanta gaskiya. Kaga an ce ma yayi aiki da yake post IG nan, ni jin sunansa nake, somebody bai dan kwara ne ko menene. Mutumin nan shi ma halinsa ɗaya da alkali, gaskiya ya taka, gaskiya ya taka, bai da munahunci, bai da komai. In kai rashin gaskiya zai gaya maka. Kwanakin baya mutane suka taru a masallaci suna sama dan kwara yake ko albarka. Ai an san ya riƙe gaskiya ne, ba za ka tinkare shi da ƙarya ba shi. Kowane ne kai halin shi da.
To a Alhaji Babangida.
Don jama'a sun mai azumi ya kama, kana neman na azumi, ka riƙa hada da wanda ya fi ƙarfin ka. Shi bai san ma yayi ba, wallahi bai san ma yayi wannan abun ba, don bai da lokacin irin su ire-iren waɗannan.
Haka ne. To Alhaji Babangida, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci Na'am.
Yanci. Na gode da ai akwai bayani. Ni ina challenging din wannan Gololo, gospel ne ko goska ne Gololo. Ina challenging nashi bayan sallah ya zo mu haɗu a national television, a channel, da ni da shi. Abubuwa bakwai zan gaya masa, ba ko ɗaya wanda zai ban amsa. Mu haɗu da shi a national television, ni zan biya, zan sai time da za mu yi. Mu je mu zauna da shi, gani gashi a national television, duniya ma ta ce. Alkali dan adam ne, ya kama aikin sa na yan sanda lafiya, kuma kowa ya sa gun Hilux zai bari. Ni kan ne ƙarya ne, wallahi Hilux za kai 700, kar ne ƙarya fa. Ya kai 700 ya bari. Ya bar da APC a ƙasa, ya bar wata Kano ya sai sabbi a ƙasa. Bindigogin da ya saya sabbi ya kawo wa Nigerian police, wallahi an ga maka za ka tsorata.
Haka ne.
Mutum ba abun da ya sa illa ya gaba don hakkin talaka ba, shi kuma ba haka suke ba. Duk wanda zai taimaki talaka suna su bata shi. To wanda yake zuga shi, me yawa Yobe? Sai gaya min abu ɗaya da yawa Yobe. Babu shi. Ba abun da yawa Yobe. Duk wanda yake zuga shi, ba me yawa Yobe? Sai faɗi ɗaya abu ɗaya da yawa Yobe. Shi alkali Inspector General Police ne, ba gwamna ba, amma ya yi wa Yobe ƙoƙari wallahi. Ba Yobe kaɗai ba, duk Najeriya.
Alhaji Babangida, mu takaita saboda duba da lokaci. To Alhaji Babangida, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma wannan sako na san zai isa kunnan shi wannan wanda ya fito social media yana magana akan alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sanda na Najeriya.
Yawwa, ƙarin bayani. Ina roƙon alkali Baba Usman, yanda yake neglecting wayanda ba su kai shi fada da shi, kar ya shawarari wannan. Don Allah, don Annabi, kar ya shawarari wannan. In yana da wani korafi wannan, sai ya gaya mini rana, ko kuma ya fita social media ya ce wanda ya magana nan haɗu da shi channel bayan sallah. Na rantse da Allah zai gane bai da wayo.
Haka ne. To muna godiya Alhaji Babangida ka ta kama balwa. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara neman ka.
Ban samu zuwa studio ba, abun da na ji yau ne ya min ciwo, ban yi niyan cewa komai da azumi na ba, shi sa na neme ka a waya tunda mun sha hira da kai live. Amma abun ya yi mini ciwo ne.
To muna Muna godiya.
Shi sa na neme ka wallahi. Nake gara mu yi magana, in gaya masa ni sako na bayar, mu haɗu da shi a channel ko a Rise, inda yake so mu haɗu a national television, da ni da shi mu zauna. In shimfiɗa abun da alƙali ya shimfiɗa, abun da mai zuga shi ya yi wa Yobe, abun da ya wa Yobe mai zuga shi.
Idan wani lokaci
Yanzu police clinic na Yobe is the best hospital a Nigeria. Turawa mana zuwa wajen yanzu. Don equipment ya sa equipment over 10 billion a ciki.
Alhaji Babangida,
Duk mutumin da ya riƙe gaskiya sai a sa shi a gaba a ƙasar nan.
Haka ne.
Wasu tsiraru tsiraru fito su samu zuwa gaba tsiraru. To me zaka na alƙali a Yobe? Asali ko me? Ko azurfa ba za ta nuna alkali asali ba, ita ce uwar asali.
Alhaji Babangida, muna saboda duba da lokaci kar mu cinye lokacin, saboda saƙon da ya kamata ya isa ya isa ya tafi. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubar ka domin mu dora daga inda muka tsaya.
To na gode Alhaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To na gode da yawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To masu kallo, za mu iya cewa Alhaji Babangida Katukan Mabalo kenan muka tattauna da shi, kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama za mu ƙara neman sa. Bi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.